Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana, wato rana mai albarka, ranar da muka saba gabatar da karatu na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi na Riyadu Salihina, wadda muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mai ba mu nasara. Kuma wannan karatu yana gudana ne a masallaci na Ahlus Sunna ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna a cikin wannan gari namu na Jimeta a wannan jiha tamu ta Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna da take da helkwata a garin Jos, wacce marigaya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi da sauran malaman sunna waɗanda suka gabata. Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da sirkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai maza da mata wadda suka koma ga Allah na birni da na ƙauyuka. Ubangiji Allah ya gafarta musu. Insha Allahu za mu ci gaba da karatu a cikin wannan babi na farkon karatunmu a wannan lokaci bayan dogon hutu da muka tafi saboda azumin watan Ramadana, wadda muke roƙon Allah ya karɓa mana abubuwan da muka karanta na tafsirai da Alƙur'ani da abubuwan da muka gabatar na sadaka da kyaututtuka da sadar da zumunci da ziyarce-ziyarce da sauran ayyukan alkhairi. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mun dace. Kuma wannan lokaci da muka sa gaba, Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwarmu har zuwa lokacin da za mu riski azumi na gaba da wanda za su biyo bayansa, tare da kuma imani da alkhairi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka za mu tashi a wannan karatu namu a cikin babi na 226, babin da yake magana fadl saumi, wato falala ta azumi, wa gairihi da waninsa na daga ayyukan alkhairi, fi ashirin awwal min Dhulhajji, wato na daga goman farko a cikin watan Zulhajji. Wayannan kwanaki guda 10 Allah ya yi rantsuwa da su a cikin Alƙur'ani. Don Allah ya ce wal fajr wa layalin ashar, wato layalin ashar na waɗannan su ne kwanaki guda 10. Muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu. Ana bayani kamar yadda malama suke bayani, idan ana maganar wuni ne ba dare ba, to a cikin dukkan kwanakin shekara babu wani da ya kai waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhajji daraja. Amma in dare ne, babu daren da ya kai daren Lailatul Qadri wanda ke cikin watan Ramadana a dukkan dararen shekara, wallahu alam.
Allah Ubangiji ya sa mu dace. To saboda haka shine wannan babi ya tattaro bayanai akan wannan al'amari na 10 ga watan Zulhajji da kuma wasu ayyukan da ba ma na azumi ɗin ba. Duk da kasancewa malamin ya kawo hadisi ne ba hadisai masu yawa ba, amma sun ƙunso abubuwan da ya kamata kowa ya lura ya gane wato irin aikin da ya kamata a yi. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da Allah ya ba mu tsawon rayuwa muka kawo wannan lokaci, wanda wasu rayuwar tasu bata kawo wannan lokacin ba. To hadisi na farko a wannan darasi na yau shine hadisi na 1249, wanda yake hadisin yana bayani an Ibn Abbas. An samu wannan hadisi daga ɗan Abbas, Abdullahi kenan, radiyallahu anhuma, da Allah Maɗaukakin sarki ta tabbata a gare su, bi ma'ana da shi da wato babansa. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ma min ayyamin, a babu wani wato kwanaki daga cikin kwanakin da za a yi al'amalu as-salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. In dai wuni ne, babu wani wuni da za a yi wani aiki wanda Allah yake son wannan aiki ɗin daga cikin ayyukan da ya yarda da su kamar ayyukan da za a yi a wayannan kwanaki 10, tun daga rana ta farko har zuwa ranar da za a cika kwanaki 10 na wannan wata, 10n farko. To in dai aiki ne da za a yi shi a yini ba a dare ba, to babu wani yinin da yake da daraja kamar ta wa'annan kwanaki guda 10. Ya'ani ayyamul ashar, wato su ne kwanaki guda 10. Ƙalu ya Rasulallah, sai suka ce ya manzan Allah, walal jihadu fi sabila, ka ce har jihadi ma shi ma ko da an yi shi aikinsa bai kai na 10n da yake cikin watan Zulhajji a 10n farko daraja ba. Kala sai annabi sallallahu alaihi ce walal jihadu fi sabilillah, ya ce ko da jihadi za a je a yi a wannan lokaci, ladansa bai kai na sauran ayyukan da za a gabatar a cikin kwanaki guda 10 nan na watan farko ba. Ku duba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin wani hadisi yana cewa, idza mata ibn adam, idan ɗan adam ya mutu, in qata amaluhu, ayyukansa sun ƙare, sun tsaya cak, illa Mujahid, sai mutumin da ya je jihadi don ɗaukaka addinin Allah, fa innahu yumanna, shi ladansa ana ciyar da shi gaba, la yanqati, kamar yadda Allah ya bayyana mana masu imani ce falahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada ba mai yankewa ba. Almujahidu fi sabilillah fa ajruhu yumanna la yanqati, wanda ya je jihadi don ɗaukaka addinin Allah, to ladansa ana ciyar da shi gaba baya yankewa. To amma ma'a zalika min hadhihi al-tafdil aw min hadha al-fadl, duk da wanda yake cikin wannan falala da ke cikin wannan aiki na jihadi, sai aka ce to bai kai darajar abin da za a aikata na ainihin wato waɗannan kwanaki ba. Kun ga ciki akwai aiki da ake gabatarwa san a cikin waɗannan kwanaki akwai abin da ya shafi wato aikin haji gaba ɗaya.
Yana cikin waɗannan kwanaki gaba ɗayansu. Idan muka ɗauka tun daga abin da ya shafi wato 8 ga wata yau tarwiyya na daga aikin hajji, yadda za a yi shirya a yi wanka a fita a tafi Mina, ana ta ayyukan ibada har a kai ga an waye gari a Mina, a kama hanya rana ta 9 a tafi Arfa, a wuni a can rana ta faɗi, ana ta ibada, a dawo bayan rana ta faɗi, a kamo hanya a zo Muzdalifa, a yi sallar magariba da isha'i a kwana. Idan gari ya waye a kama hanya a tafi Makka don aje wato ko kuma a wuce a je Mina. Bayan an je Mina an yi jifa Jamratul Aqaba, sannan daga nan a wuce a tafi Makka, a je a yi tawaful ifada, a yi sa'ayi, sannan a yi aski a dawo Mina. Saboda haka masu yanka na hadaya da fidiya duka su yi. To duk da duk waɗannan ayyuka ana yin su ne a cikin wato goman farko na watan Zulhajj. Don an taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi, wani aiki ne ya fi falala da muhimmanci a wannan rana ta goma? Ya ce babu abin da ya fi wannan ya fi kowane muhimmanci kamar jinin da za a kwararar na layya da za a gabatar. To kaga wanda bai je aikin hajji ba, akwai batun layya da makamantan ayyuka irin waɗannan wadda za a gabatar. To saboda haka kun ga waɗannan ayyukan suna nan da yawa wanda ake da buƙata a yi. Min ha wajib, akwai abin da yake wajibi, wa minha sunnatun, akwai wanda yake sunna, wa minha mustahabun, akwai kuma abin da yake mustahabi. To duka waɗannan suna gudana ne a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farko. Saboda haka ladan suna nan da yawa. Kun ga abin da ya shafi wato watan Ramadana, shi aka bayyana mana abubuwan da ake samu a goman farko. Akwai rahama da Allah yake badawa. A goma ta tsakiya, goma ta biyu kenan, akwai gafara da Allah yake rabawa. Goma ta uku ita ce ta ƙarshe, akwai abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake na ‘yantar da baya daga wata zuwa gidan aljanna. Saboda haka watan Ramadana dama yana yin kwana 29 ko kwana 30. Saboda haka shi yasa abin da za a ƙara tabbatar da haka, an bayyana mana goma ta farko, goma ta biyu, sai aka ce iza da kala asharul awakhir, idan goman ƙarshe ta shigo kenan, kaga akwai tabbacin zamantowarsa 30 kenan, tunda an yi goman farko, an yi goma ta biyu, sai aka ce iza da kala asharul awakhir, kaga goma uku kenan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To don haka ana nuna mana akwai muhimmancin aiki a ciki. To wanda za a ce ya yi aiki ya samu lada a wasu kwanakin da ba na wannan ba, kamar yadda aka kawo misali da mai tafiya jihadi, ya ce illa rajulun, sai dai mutumin da yake kharaja bi nafsihi, wanda ya fita da ransa da kansa da jikinsa, wa malihi, ya fita da dukiyarsa, walam yarji min dhalika bi shay'in, bai dawo da komai ba. Kun ga an rasa abubuwa guda biyu kenan.
Faqada nafsahu wa faqada malahu. Limadha? Li'ila'i kalimatillahi. Ya rasa dukiyarsa, ya rasa rayuwarsa, don me? Don ɗaukaka addinin Allah. To wanda ya wannan shine wanda za a kwatanta shi, ladansa zai zama daidai kamar wanda ya aikata wani aikin alkhairi wanda Allah ya da shi a 10 na farkon Zulhajji. Amma in ba irin wannan ba, to duk wani aikin da aka yi ba zai kai wancan ba. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka wannan yana nuna mana mahimmancin idan goman ƙarshen nan suka shigo, a goman farkon nan suka shigo, to akwai buƙatar ayyuka wato wanda ake da buƙata a gabatar. Lil hujjaj wa ghairil hujjaj, ga waɗanda suka je aikin hajji da wanda ba su je aikin hajji ba ma. Wanda suka tafi aikin hajji mun yi bayani musamman kamar misalin waɗanda za su je su sauka a Maka a cikin goman farko. Kaga dai akwai tawaful qudumi wanda za su yi, sannan kuma akwai tafiyar da za su kai wanda muka lissafa zuwa Mina a kwana, da tafiya Arfa da yini a can, da dawa a kwana a Muzdalifa, da dawowa a je a yi jamra, sannan kuma a wuce a je Maka a yi safa da a yi wato tawaful ifada da kuma sa'ayi Safa da Marwa, sannan a yi aski a dawo Mina a kwana. To duk da waɗannan ayyuka ga baki ɗaya an nuna mana ayyukan ba su kai na aikin da mutum zai yi na jihadi a wannan lokaci ba. A ma'ana jihadi da mutum zai bai kai ga wannan ba. To kaga wanda ya je aikin haji kenan, amma wanda bai je aikin haji ba fa, to kun ga akwai cikin ayyuka akwai saumu yawmu Arfa, akwai azumin wato da ake na yawmu Arfa, sannan akwai kuma zihabu ila al-eid, sannan akwai zabhu ad-dhahiyya aw ad-dhahaya, akwai wato yanka da za a yi na layya, akwai sadaqat, sadaka da za a gabatar a wannan rana minan luhum, na daga ainihin wato naman abin da za a yanka na layya, wal kura, da kuma ainihin wato abin da ya shafa kai da kafa da makamantansu. Duka waɗannan kun ga ayyuka ne na alkhairi wanda Allah ya ba shi dama ya wannan, to yana da ladan da wani bai samu irin wannan lada ba a cikin kwanakin shekara ga baki ɗaya. Amma ta ɓangaren yini za a yi aiki ba a samu abin da ya kai na wannan rana daraja ba. Wallahu alam. Allah Ubangiji ya ƙara mana fahimta da ganewa. To saboda haka ‘yan uwa musulmi mu ƙara dagewa. Kuma wannan yana nuna mana law azama al-muslimu wasta'adda wa tajahhaza, da a ce musulmi za a samu ya himmatu, ya yi shiri, ya yi tanadi lil jihadi, don yin jihadi, fa akaza amwalan ta'ila wasta'adda bi nafsihi wa dhahaba bi nafsihi wa hadhihi al-mal ثم لم يرجع شيء من هذين الأمرين. Wato sannan ya yi tanadi ya tafi da dukiyarsa da shi kansa, amma babu ɗaya daga cikin abubuwa guda biyun nan da ya dawo gida, shi kan nasa da kuma dukiyarsa babu abin da ya dawo. To kun ga wannan, kada mutum ya baƙin ciki akan haka, kuma kada 'yan uwan wadda ya tafi hakan ya sai baƙin ciki. Kana da ɗa, ko kana da uba, ko kana da wa, ko kana da ƙani, ko kana da sirki, ko kana da malami, ko kana da almajiri, ko kana da makwabci, ko ɗan uwa, ko bafanka, ko kawunka, da dai sauran ƙaraba duka gabaki ɗaya, wanda Allah ya taimake shi ya tafi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah ya je bai dawo ba, to kar a yi baƙin ciki. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake za a yi murna da farin ciki dangane da daraja da Allah ya bai ma wannan bawa nasa wanda ya tafi jihadi bai dawo ba. Allah Ubangiji ka azurta mu da mutuwar shahada.
Allah ka taimake mu baki ɗaya. Ya ce rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Kuma mun sani yan uwa musulmi, idza rawa al-Bukhari al-haditha, idan Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi, laysa hunaka ayatu hujja aqwa min hadith al-Bukhari illa al-Qur'an. Yace babu wata hujja da za a ce ga ta mai ƙarfi wanda tafi wannan hadisi na Bukhari ƙarfi sai da in aya ce. Saboda haka in dalla hadha ala shay, idan wannan yana nuni akan wani abu, innama yadullu ala sihhati hadha alhadith. Yace kawai yana nuni ne akan ingancin wannan hadisi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To sai hadisi ko kuma babi na gaba shine babi na 227, kuma babi ne wanda yake magana babu fadl sawm yawm Arfa wa Ashura wa Tasu'a. Saboda haka wayannan azamummuka guda uku shine wannan babi zai magana akan falalarsu. Awalan sawm yawm Arfa akhir shuhuri fi sana, wato azumi wato da za a yi ranar 9 ga wata na Zulhajji ligairil hujjaj, ga waɗanda suke ba alhazai ba, ya sumuna yawman, za su yi azumi na rana ɗaya, biniyatu taqarrub ila Allah, da niyyar kusantuwa zuwa ga Ubangiji. Fa hadha sawm yukaffiru sana kullaha, shi wannan zunubi yana kankare zunubin shekara guda. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka wajibi ne mu lura mu gane. Yana cewa wa an Qatada, hadisi na 1250, yana cewa wa an Qatada, an samu daga Qatada kala ya ce su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an tambaya annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi an saumu yawma Arfa, dangane da abin da ya shafi azumi na ranar Arfa. Kala sai ya ce yukaffiru sana, yukaffiru sana, yana kankara zunubin shekara guda. Wace shekara? Almadiya wal baqiya, wato zunuban da ka gabatar, kurakurai da laifuffuka na shekarar da ta wuce, Allah zai kankare maka shi. Sannan kuma shekarar da kake ciki ma Allah zai kankare maka shi. Kenan kaga za a samu tada'uful gufran, ninkuwar gafara. Dan bara ma kayi azumin, sai aka ce an yafe maka shekarar bara da shekarar da kake ciki. To yanzu ka zo shekarar bana, sai aka ce maka za an yafe maka zunubin shekarar da ta gabata. Kaga wancan ashe a bara kana cikin shekarar an ce an yafe maka, bana kuma ka zo ka wuce ta, aka ce an yafe abin da yake na shekarar da ta wuce, shekarar da kake ciki kuma an gafata maka. Kaga an samu babban alkhairi, gafara sau biyu a shekara ɗaya. To saboda haka yan uwa musulmi, falala da mahimmanci na yin azumi, a daure jama'a ayyukan ibada, ko da ba a ce aiki wajibi ba ne, amma akwai targebun kwaɗaitarwa wanda ya kamata a ce an lura da shi, li talabi sawabi inda Allah, don neman lada a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Mutum ya zamanto yana cin abinci tsawon watanni. Yanzu misali, kun ga daga lokacin da aka gama da azumin watan Ramadana, wanda za ka samu bai yi tafiya ba ballantana a ce ya sha azumi, wanda za ka samu bai yi rashin lafiya ba ballantana a ce ya sha azumi. In mata da sai a ce ba ta haihu ba Ballantana ce ta sha azumi. Ba ta shayarwa, ballantana ce ta sha azumi. Sannan kuma ba ta yi haida ba, ballantana ce ta sha azumi. To saboda haka sai ya zamanto wa'annan abubuwa da aka gabatar na wannan lokuta ga baki ɗaya, sai aka nuna azumi na kafa, azumi na watan na yau Arfa ga matsayarsa, yana kankara zunubi na shekara guda wadda ta gabata da wadda ake ciki. To saboda haka kun ga yana da kyau mutane a ƙara dagewa, a ƙara himma. Kar mutum yanzu cewa shi wallahi abin tunda ba wajibi ba ne ba zai yi ba, ai abubuwa da dama suna nan, tunda suna ne, ai sunoni suna nan da yawa. A'a, abin da za ka auna ka gani, inda wata harka ce ta neman kuɗi, aka ce ga harkar da in ka je ka yi za ka samu miliyan 1 ko miliyan 2. To wanda ma ya ce karka, to sai ka yi ƙoƙarin faɗa da shi, ka ce yana jin haushin ka ko yana maka hasada. To amma wanda zo ya karantar da kai ya ce yi ƙoƙari kai wannan aiki nan, kuma sai ka kana cewa ya matsa maka, saboda kana ganin abin da ake faɗa kamar ba mai yiwuwa ba ne, ko kuma abin ba a gan shi a zahiri ba. Amma kamar abin da ya sha barka ta kuɗi, an ga kuɗin ya shigo zahiri. To kun ga wannan ya kamata an yufaddal ma inda Allahi fil akhirah ala ma yujadu min Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya. A fifita abin da za a samu a lahira na gidan aljanna da lada fiye da abin da za a samu a nan duniya, ya kunu imtihanan, ya zamanto jarrabawa ne lillazi wajadahu, ga wanda ya same shi. To da haka kun ga akwai buƙatar a mai da hankali, Allah ya sa mu dace. Saboda haka rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito wannan zunubi. Kun ga tsari na addinin Musulunci, aka ce mana saumu yawmu Arfa yukaffiru sanatul madiya wa sanatul baqi. Sannan idan aka dubi wani hadisi aka ce aljum'atu ila aljuma'a mukaffaratun idza ijtuniba al-kaba'ir. Wato daga juma'a zuwa juma'a duka akwai kankarar zunubai a ciki. Hakan nan tsakanin sallar asuba da azahar, tsakanin azahar da la'asar, tsakanin la'asar da magariba, tsakanin magariba da isha'i, tsakanin isha'i da asuba, duka akai takfiru min zunubi, kankarar zunubi. To kenan kaga idan ba tsautsaye da rashin rabo ba, babu yadda za a yi musulman da ya tsara dokar Allah ya shiga wuta, tunda an kankare maka zunubanka tsakanin sallar asuba da azahar da duka salon da suke wuni. Sai aka zo aka kankare maka tsakanin wannan juma'a, misali a ce juma'a ne ka yi sallah, to daga wannan juma'a har juma'a mai zuwa an kankare maka zunubi, ko kuma an kankare maka zunubinka na waccan juma'a da abin da ka aikata zuwa wannan juma'a an kankare. To kaga wannan aiki ne mai wanda yake mai faɗin yawa. Wannan kuma za ka ce shi kuma yana kankare abin da ya gabata na shekarar da ta wuce da shekarar da ake ciki. To kenan wannan yana nuna mana kowane lokaci mutum musulmi tsarkakakke ne. Kuma ku duba wani irin tagomashi na alkhairi, sai aka ce to idan mutum ya zo ya yi alwala, ya shiga alwala a bisa tsari na musulunci da daidaitawa, ya zo ya wanke hannunsa, to duk abin da yake jikin hannunsa na daga zunubi ya wanke shi. Idan ya kurkura ruwa a bakinsa, duk abin da ya fita daga bakinsa na kuskure an wanke shi. Idan ya face hancinsa, duk abin da ya sheƙa ta hancinsa wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, an fadda shi. Idan mutum ya wanke fuskarsa a wajen alwala, duk abin da ya gani da idanuwansa da bai dace ba ya wanke shi na daga zunubi. Hakan nan idan mutum ya wanke kafarsa, duk abin da ya taka da kafarsa ya je gare shi ko a faru da shi, duk an kankare masa.
To ku nuna ma wani lokaci ne wanda za a samu mutum musulmi yana da zunubi? Kun ga babu. To amma da yake shaidan la'anannen bawa ne, sai mutum ya samu dama ya kuɓuta daga wannan, ya an wanke shi tas, to sai shaidan ya zuga shi ya tsunduma a cikin zunubin da abin da za a yi masa na satin ba zai iya wanke wancan zunubin ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya tsare mai kare. Duk abin da shari'a ta ce mana mu bi, to mu yi ƙoƙari mu dage mu yi saboda Allah. Allah ba zai tozartar da ayyukanmu ba. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah baya tozartar da aikin da mutumin ya kyautata aikinsa, Allah ba zai tozartar da shi ba. Saboda haka muna roƙonka ya Allah, ka ba mu ikon tsayawa akan ayyuka na ƙwarai irin yadda ka yarda da shi, ka amince da shi, kuma annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Ya ce rawahu Muslim, Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Allah Ubangiji ya ƙara mana fahimta da ganewa. Saboda haka kun ga a nan ana nuna mana mahimmancin yin aiki irin wadda Allah yake so. Allah zai kankare mana aya laifuffuka, kamar yadda wata aya ta ce in ce aljanna. Allah ka shigar da mu da rahamarka. To sai hadisi na gaba, hadisi na 1251, yana cewa wani Ibn Abbas, an samu daga dan Abbas radiyallahu anhuma, idan Allah madaukakin sarki tabbata a gare su, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, sama yawma Ashura. Na sallallahu alaihi wasallam ya yi azumin Ashura, wa amara bi siyamihi, ya yi umarni da kuma a yi azumin wato Ashura. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wato a nan an tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata da kansa azumi na Ashura. Saboda haka wannan kenan ya zamanto sunna fi'iliya, ya aikata ya kuma tabbatar. Saboda haka sai aka bayyana mana hadisi na gaba, yana cewa hadisi na 1252, wa nabi Qatadata radiyallahu anhu, an sa daga bi Qatada da Allah tabbata gare shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da mancin Allah tabbata gare shi, su'ila, an tambaye shi an siyama yawma Ashura, dangane da azumin Ashura. Yace wato yana cewa a faƙala sai ce yukaffiru as-sanal madiya, shi azumin Ashura yana kankare zunubai na shekarar da ta gabata. Jama'a, ku duba irin wani al'amari. Can aka ce mana sawmu yawmu Arafa yukaffiru me sanatai, yana kankare shekara 2. Wanda za ka ce yukaffiru sana, yana kankarewa shekara guda. To wace shekara ce a sanatul madiya, shekara da ta gabata? Wancan kuma za ka ce mana a sanatul madiya wal baqiya. Kenan kun ga idan mutum musulmi bawan Allah ya tsare dokokin Allah, ya kiyaye, ya nisanci abin da Allah baya so, to ana masa wato kankarar zunubi, ma'ana ana masa gafara shekara 3 a shekara ɗaya. Can shekarar da ta gabata an yafe, sai aka ce to ga ta kuma wanda ake ciki, wanda ake cikin nan ka zo mana ta ƙare, gashi kuma wani an can yi maka gafarar ta, kaga shekara 2 kenan. Sannan kuma nan sai aka zo a cikin wannan wato azumin Ashura, sai aka ce mana shi kuma yana kankare shekarar da ta gabata. Kenan kaga musulmi yana iya samun kankarar zunubi a shekara ɗaya na shekara 3, sau uku kenan. To banda Abin da aka yi masa na kankarar zunubi ta wajen alwala, banda abin da aka yi masa na kankarar zunubi ta ɓangaren tsakanin juma'a da juma'a. To jama'a, in dai musulmi na ƙwarai mai tsara dokokin Allah ne, babu yadda za a yi shiga wuta. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba. Ce dukkan ku za ku shiga aljanna sai dai wanda ya ƙi. Ila ya Rasulullah, sai aka ce ya manzon Allah, man ya aba, waye zai ƙi kuwa? Sai ya ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya man da'a to wannan ya shiga aljanna, an gama. Wa man asani, wanda ya saba man, faqad aba, to hakika ya kyamaci shiga aljanna, baya son ya shiga aljanna. Rashin da'arsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya tabbatar da cewa shi baya son shiga aljanna. Kenan walau tamanna hal insanu bilisanihi, ko da mutum ya yi burin hakan da bakinsa, a ce Allahumma dakhilna aljanna, fa yaqulu amin, a ce Allah ka shiga da mu aljanna, ya buɗe baki ya ce amin, amma kuma la yaktadi bin nabi sayyidul wara Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baya koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittu ga baki ɗaya. To ko da ya haka, wannan aljanna ba shi ba ita. To da haka kun ga ƴan uwa musulmi, yana da kyau an naqtadiya bi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu yi koyi da annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi sharrafahu Allah, wanda Allah maɗaukakin sarki ya sharrafa shi, ma'ana ya ɗaukaka darajarsa bainal makhluqat, tsakanin halittu ga baki ɗaya. Domin me yasa? Babu wani wanda yake makhluqun wanda Allah ya halicce shi yana da daraja irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a tsarin yadda al'amari yake a musulunci, a doka ta musulunci, man naƙasa darajata Muhammad sallallahu alaihi wasallam walau qulamati zufurin, idan mutum ya rage darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da gwargwadon irin farcen da ake yankewa ko ƙumba da ake yankewa a zubar, gwargwadon wannan ka rage darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka naƙasa ta, ta ƙutalu, za a kashe ka. Saboda haka idan musulmi ne shi, babu tuba, babu yafiya a ciki. Idan da musulmi zai zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kashe shi za a yi, ko ya ce ya tuba ba za a yadda ba, sai an kashe shi. Saboda haka amma idan wanda yake kafiri ne ya zagi manzon Allah, bayan ya zaga sai ya tuba, to al-islamu ya jibbu ma qablahu, musulunci yana shafe wannan abin da ya aikata na sabo na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan bai musulunta ba, to dole ne a kashe shi. To wa mai kashewa? Hukuma. Don haka a tsari na musulunci, wanda duk ya kashe, to ba cewa aka ce kowa zai ɗauki hukunci a hannunsa ba. An riga an san akwai hujja da dalili na ba da matsayar hukunci ga masu hukunci. To amma idan zuciya ta ɓaci, takan iya hana mutum ya hango hanyar da zai bi, saboda abin da aka yi masa marar daɗi ne, sai ga ya kamata ya ɗauki mataki. Ko watakila wani abin yana iya kawo haka, rashin koda an kai gaba a ɗauki mataki yana iya haifar da wasu matsaloli. To amma ai kowa da matsayarsa. Idan kai a matsayinka na talaka wanda ba a baka dama kai kisa da hannunka ba, idan ka ɗauka ka kai ma wadda za su yi, in ba su yi ba, ai kai ka fita, laifin yana gare su, domin kowa da limit ɗinsa da ƙa'idarsa. To saboda haka wannan shine abin da yake akwai. Amma ƙa'ida ce a musulunci, babu yanda za a yi a bar wani ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zauna lafiya da shi.
Kuma ina so kowa ya sani, duk duniya babu wani wanda aka halitta wanda Allah ya bayyana mana kasancewarsa shine rufin asirin duniya sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama ga mutanen duniya. Duk wani abin da kake ganinsa za a iya sarrafa shi a ji daɗinsa, a more shi duniya da lahira, wallahi tallahi zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ai ya ishe wa misali, yanzu ka ga mutum ya zo ya samu yadi ya kai ga tela ya ɗinka masa, ya zaɓi kalar yadi ya ɗinka masa, ya kai wanki da guga a naɗe a gyara masa, ya kai hula a wanke a gyara a buga ya karya ta, ya zo ya sami gilas ya sa, ya ɗaura agogo, ya sa zobe, ya sa takalmi, yana tafiya kwas-kwas. Wallahi tallahi saboda musulunci aka samu wannan. Idan ko ba musulunci ba, koma guran da babu wannan karantarwa mana, ka ga abin da za ka gani, komai a banza yake, komai a banza yake. A jikin ɗan adam komai a banza yake. Idanuwa, fuska, duwawu, ƙirji, farji da komai duk a banza yake. Saboda haka darajar musulunci ta sa waɗansu mutanen suka zamanto mutane, amma ba don haka ba gyaran fuska ma ba su sani ba, yanke farce ma ba a sani ba. Saboda haka wanka da cin abinci mai daɗi duk ba a sani ba. Domin waɗansu idan ka zame da su dabbobi haka suke, kusan bambancinsu kaɗan ne. Abin da ma ba a ci za su ci, in an tashi cin ba san gyara ba, a gyara miya ta ɗanɗano da daɗi, duk wannan ai musulunci ne kawo wannan. Samun gida mai kyau ko hawa abin hawa mai kyau, wallahi rahamatan ne daga Allah saboda ainihin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja a wajen al'ummar musulmi, kuma musuluncin bai bar musulmi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam cin kashi a ƙyale shi ba. Wallahi ko musulmi ne ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kashe shi za a yi. Kusan ma gara kafir yana da sauƙi. Kafiri ya zagi musulmi yana da sauƙi akan musulmi ya zagi kafiri ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sauƙi akan musulmi ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa na ce haka? Ai an ba da damar cewa idan kafiri ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya wani abu, sai ya zo daga baya ce ya tuba ya musulunta, dole a ƙyale shi a bashi. Saboda me? Al-islamu ya jibba ma qablahu. Amma idan mutum musulmi ne ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi ko ya ce ya tuba, sai an kashe shi. Saboda haka wannan shine yadda al'amari yake. Kun ga akwai aya da Allah yake ce la ikraha fid dini, babu tilastawa ga addini. Waɗansu mutane ko son zuciya ko rashin fahimta, wani idan aka karanta na aka zo ana masa ce kai da Allah la ikraha fi dini, kar ka dame ni, la ikraha fi dini, sai ka ce ƙarya kake, ba a musulunci wannan aya take aiki ba. Saboda haka wannan aya ba ta aiki a musulunci, tana aiki ne akan waɗanda suke kafirai. Shine kafiri ba za ka ce dole ya sallah ba. Akwai wasu ka'idoji da aka sa, dole in bai yi wannan ba zai yi wannan, in bai yi wannan ba zai yi wannan, in yi wannan ya yarda ko bai sallah ba ruwanka da shi. Tun daga ka'ida ta musulunci an shin faɗa ce ya da to dole ka bashi, in kuma ka taɓa ka zama mai laifi. Amma musulmi kan ya musulunta, a zo a masa bayani akan wani hukunci ce la ikra fi din, ko tashi kai sallah ya ce la ikra fi din, haba ai sai ya ji a jikinsa. Ai akwai limit ɗin da aka ba da na jinkiri, wanda aka jinkirta masa zuwa wannan lokacin, in ya gyara ya zama musulmi, in ba haka ba kuma sai ya zama gawa. To saboda haka yan uwa musulmi, mu riƙa bin abin da ka'ida ta musulunci take. Kuma ina jan hankali tun daga kan shugabanninmu masu shugabanci na ƙasa da jihohi da local governments da 'yan majalisu na Senate da ainihin representative da kuma na ainihin wato Jihohi, assembly da kansuloli a matsayin na majalisa na local government, wallahi tallahi ku riƙa yin ƙoƙari kuna aiki da damar da Allah ya baku. Akwai abubuwan da suke wajibi ne ga hukuma ta lura da shi. Wajibi ne hukuma ta tsare addinin mutane. Addinin kowa dole ne hukuma ta tsare shi, a riƙa lura, ba matsala, babu wata damuwa a ciki. Dole ne a tsare mutuncin al'umma ta ƙasa, wannan dole ne. Sannan dole ne a tsare nasaba ta al'umma, ya zamanto ba haka kawai mutum zai riƙa faɗawa yana kashe mutane ba. Sannan kuma wajibi ne a lura da tarbiyyar al'umma ta ƙasa. Wayannan abubuwa guda huɗu, to idan wadda Allah ba ya jagoranci, wanda yake jagoranci bai lura da wannan ba, to ya sani yana cikin matsala. Mu a musulunci babu tsari na zanga-zanga. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yarda ya zanga-zanga ba, kamar da Allah ya saukar masa da addinin, babu tsarin zanga-zanga a ciki. Tunda an taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, baka gani idan muna da shugabanni muka ba su haƙƙin su, suka ƙi ba mu namu? Sai ya ce a suka ce, kana ganin muna iya yin fito na fito da su? Ce a kar ku yi, matuƙar suna tsaye da sallah tare da ku, kar ku yi wannan. Saboda haka abin da yake nasu da suka ɗauka nasu ne, abin da kuka ɗauka shine naku naku ne. Saboda haka wannan shine, kaga babu sha'anin zanga-zanga a cikin tsarin musulunci. To saboda haka ana ta yawo da wasu maganganu akan cewa, Allahu alam bi haqiqatil amri, akan cewa za a samu wasu ranaku ko wata rana ko wani lokaci da za a yi wata zanga-zanga ta ƙasa. In ya inganta hakan ne, to muna ni a matsayina na almajiri ina kira ga duk wanda yake da dama a yi ƙoƙari a dakatar da wannan zanga-zanga, ba za ta haifar alkhairi ba. Kuma kowane mutum idan ya ji yana tunanin ya kamata ya zanga-zanga, ko a ɗakinsa zai yi zanga-zanga da shi da matarsa a ɗakinsa, to la ya ƙoƙarin ya bar wannan abu. Don shaiɗan, innahum yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Saboda haka shaiɗan yana ganin ku da shi da jama'arsa ta yanda ba kwa ganinsa. Yana iya kumbarar da al'amarin da yake ƙarami ya zama babba, abin da ba a yi tsammani ba ya kasance, Allah ya tsare. To saboda haka jami'an tsaro, hukuma, gwamnati, masu mulki, don Allah ku sa ido a zamanin mulkinku da lokacinku. Za a tambaye ku ranar tashin alkiyama dangane da haƙoƙin mutane, ya aka yi kuka bari ake wasa da addinin mutane, ya kuke bari ake wasa da rayukan mutane, ya kuke bari ake wasa da tarbiyyar mutane, ya kuke bari ake wasa da tarbiyyar mutane da dukiyarsu. Fa innakum tus'aluna amama Allah yawmal qiyamah. Za a tambaye ku ranar tashin alƙiyama a gaban Allah. To don haka al'umma, musulunci addini ne wanda yake mai sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi allamana, shine wanda ya karanta da mu, yana cewa la tatamannaw liqa al-aduwi, kar ku yi burin haɗuwa da abokan gaba. Kuna ce ku riƙa ce Allah ya kawo faɗa, Allah ya kawo faɗa. Wannan ba addu'a ba ce, kar a yi ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fas'alullah al'afiyata, ku roƙi Allah zaman lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya tsare matsaloli, Allah ya tsare tashin hankali, Allah ya kaza da kaza. Kuna ta wannan addu'a. Sai ya ce wa alamu, amma fa ku sani, annal jannata, ita aljanna, ta ta qada'a ta ta zilalis siyufi, tana ƙarƙashin inuwar takobi. In ka ɗaga takobi haka za ka ga inuwar ta a ƙasa. To idan aka ce za a taɓa addinin musulunci, Wa'annan hanyoyi da duk ya kamata a bi a tsare aka ƙi, to aka zo aka ce za a ɗaga maka takobi a kanka a sare ka, karkace to ta aini an ce kan ne kawai bari in kwanta sare kawai. A musulunci bai da wannan gidadancin ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara mana zaman lafiya, ya ƙara mana albarka, ya ƙara taimakon malumanmu akan dukan yadda al'amari yake. Kuma na ƙara kira ga hukuma don Allah a ɗauki mataki, sarakuna, masu mulki, gwamnoni, shugaban ƙasa, wane duk wanda yake akwai, don Allah ku rage ba da dama na zubar da jinanan mutane ba tare da dalili ba. Ku rage yadda mutane suke shiga cikin harkokin addinin waɗansu wanda ba nasu ba, a kuma a ƙyale su. Wannan yana kawo fitina fa. In abu ya kaure, ko kana ganin kana da mukami, kana da makami, wata ran sai ka ga bayan da za a yi makamin, sai ka jefar da ka nemi gudu da ƙafa a lokacin gudun da ba zai maka amfani ba. To Allah ka tsare maka kare mu, Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka yafe mana zanuban mu. Ya Allah, ina roƙonka abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda ne kuskure Allah ka yafe mu. Malamai da almajirai 'yan uwana wanda muke tare da su a nan, da wanda za su ji mu ko su gan mu a nesa, in an ji kuskure ba abin da na yi shi da niyya a matsayina na bawa, wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ce kullu Ibnu khata'un, kullu Ibnu adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Ya Allah, mun tuba, Allah ka yafe mana in akwai kurakurai a ciki. Don haka ai mana afuwa in an ji kuskure ba da niyya aka yi ba. Allah ya tabbatar da mu cikin alkhairi, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan al'umma tamu. Allah sa mu dace. Don haka ina ganin za mu tsaya a nan tunda an nuna mun lokaci yayi, sai in Allah ya kai mu karatu na gaba. Ko da yake ga hadisi guda ɗaya gajere, bari mu rufe babin da shi. In Allah ya kai mu babi na gaba sai mu fara daga ai karatu na gaba sai mu fara da sabon babi. Hadisi na 120 a na 1253 yana cewa wa an Ibn Abbas, an samu daga dan Abbas radiyallahu anhuma, ya da Allah madaukakin sarki tabbata ga da kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa la in baqaitu ila alqabil, ya ce matakar Allah ya bar rayuwata na kai shekara mai zuwa, la asuman tasa, wato zan yi azumin tasu'a. Wannan yana nuna mana kenan azumin tasu'a da Ashura jama'a bayna sunnataini, wato ya haɗa sunnoni ne guda biyu, alƙauliya wal fi'iliya. Wato ɗaya ya aikata da kansa, na biyu ya tabbatar da bakinsa cewa in Allah ya kai rayuwa ta shekara mai zuwa zan yi azumin tasu'a. Kenan a aikace Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi azumin tasu'a ba, amma maganarsa ta tabbatar da yin azumin tasu'a, dan ya ce in ya kai baɗi zai yi. Kenan da babu alkhairi da bai dace ba, da bai ambata ba. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Saboda haka wannan mun samu tabbacin a Ashura na sallallahu alaihi wasallam ya azumin tasu'a, ya yi niyya, ya faɗa ɗaya rayuwa ta kai zai yi, amma kuma rayuwa ba ta kai ba. Don haka sai ya zamanto yana daga cikin abin da za a gabatar, tun da dama sunna imma an takuna qauliya aw fi'liya aw taqririyya, ko dai ya zamanto wato sunna wadda aka aikata, wato an aikata a aikace annabi sallallahu alaihi wasallam aikata, ko kuma wanda ya faɗa da bakinsa ya tabbatar da abin da aka yi ko da abin da ake so a ya tabbatar, to wannan suna ce ƙauliya. Ko kuma abin da aka aikata a gabansa bai ce komai ba, bai hana ba, bai kuma wani magana a kai ba, to wannan sai zamanto suna ce taqaririya, qarrar har Rasul sallallahu alaihi wasallam fil Islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan abu a cikin musulunci kenan. To saboda haka wannan shine yanda al'amari yake, da fatan Allah Ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana ganewa. Allah kuma ya ɗora mu akan daidai. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya tabbatar da mu cikin alkhairi. Don haka za mu tsaya a nan, sai in Allah ya kai mu darasi na gaba. Inda tambaya sai a yi kamar da zan iya amsa, in kuma babu sai mai addu'a, mai sallah. Da fatan Allah ya karɓi kyawun ayyukanmu, ya gafarta mana zunubanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni na tambaya akan maganan sita Shawwal ne.
Na'am.
Shi sita Shawwal aka ce ana yin sa guda shida.
Na'am.
Za ka yi shi a kowane wata ɗaya ne guda shidan, ko kuma za ka yi niyya ka yi shi a watan Shawwal ɗin guda shida, ko kuma za ka yi duk yadda ka iya?
To alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda mai tambaya yake tambaya, ya ce ga batu da aka yi na sittu Shawwal, ya ce to shin wannan azumi za a yi su ne a kowane wata ɗaya, a kowane wata a yi guda ɗaya, ko a'a za a yi dunkule su a yi su a jere ga baki ɗaya? Haka ka ce? To ai kaga abin da aka ce sittu Shawwal, ba a ce sittu ashhuri ba. Inda an ce ashhuri ne, kaga kowane wata kana iya yin ɗaya gwargwadon inda haka aka ce. Amma tun da aka ce sittu Shawwal, to kaga a watan Shawwal ɗin ake so a yi su kenan. Saboda haka akwai dama ko ka jera ka gabatar da su, in ka fara ba za ka sha ba.